Address. Building on will be speech by the project coordinator, Agile, Katsina State. So it is my honor to invite Dr. Mustafa Shehu Kofar Sauri, the project coordinator, to build his own speech.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Malam Dikko Umaru Radda, ably represented by the Secretary to the Government of the State, His Excellency Barrister Abdullahi Garba Faskari. Your Excellency, permit me to stand on the already established protocol. Today, Your Excellency, you are going to flag off disbursement of conditional cash transfer to 49,370 mothers and caregivers on behalf of their female children. Your Excellency, these numbers were selected after careful consideration of the poverty mapping of Katsina State, which was published by the National Bureau of Statistics in the year 2022. In addition to that, micro and macroeconomic quintile analysis of the household was also used to select poorest of the poor communities across the 34 LGAs who are likely to drop from transition to secondary school because of poverty. Your Excellency, sometimes in June last year, the government of Katsina State disbursed 371 million to 16,983 households as the first cohort. Sometimes in April this year, 37,758 additional beneficiaries received the sum of 728 million for the second cohort. Your Excellency, today, the fourth and second to the last of the cohort of 49,370 will receive similar gesture from the state government. For categories of JSS, that is, children leaving primary 6 to JS1 until completion of JS3, from the beginning of the academic session, they will be entitled to 5,000 naira for transiting and then 10,000 naira at the beginning of the academic session. Thereafter, in between each of the term, that is moving from first term to second term and second term to third term, the same beneficiary will receive 5,000 naira. For the SSS, Your Excellency, a girl child receives 15,000 naira at the beginning of the academic session and 5,000 naira in between each term after qualifying up to 80% of attendance. By today's disbursement, Your Excellency, we will have reached 87,508 households with the cash transfer. And the target before the end of the project is 156,280 households. Up to the last analysis, 39,961 poor households has been reached with this gesture, and their economic status has been improved. And as a result of this cash transfer, the project has tracked that 33,352 more girls have returned back to school who were more likely to drop as a result of poverty. Some of the major things the monies are used for include provision of school uniform and school bag for the girls, provision of teaching and learning materials, and money for breakfast. And for the girls who are in SS1, 2, or 3, because of the additional money, the parents are expected to provide sanitary materials for the girls so that they will still continue to go to school even during that time of the month. The essence is to cushion the hardship most of the families faces, especially in paying for indirect cost of schooling. Your Excellency, This particular component is to address the poverty issue related to parents sending their children to school, and is one of the priority of the government. I will want to assure the state that all the judicious process of selecting and identifying real beneficiaries will always be the climax of this project. The ministry has been giving the project all the needed support and beyond to ensure that there is enabling environment to deliver results in the interest of the people of Katsina State. Thank you very much, Your Excellency. We wish you all the best and a journey mercy. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. That has been a speech by the State Project Coordinator, Dr. Mustapha Shehu. With this, for the speech and flag off of the program, let me use this opportunity to invite Nayeli Group for a brief drama presentation. Let me
To, ni na yalli ko ina aka tafi yau, oho.
Ta kwambiɗi ko joni, joni ma mi wartake.
Haba na yalli, na rantse da Allah na gaji da yi maka magana, tunda dai na yalli kai dai ba ɗan ƙaramin yaro ba ne. Kullum kan saboda Allah za ka shigo gidanka a shigowa da sallama, har dai ta kwambiɗi ko joni.
Assalamu alaikum.
Wato yanzu na ji magana, wa alaikum salam.
Ki da farin ciki ba. Yawwa, alhamdulillah. Duk wanda ya ce Allah na baka yi mani jagoranci, to insha Allah sai ya ga abin da yake so. Tun lokacin da malam ke ya tsaya takara, ya ban ma Allah zaɓi. Allah ya taimake shi, yau shi ne sama. To ba wannan ba, waɗanda ya ɗauko kwamishinoni, famanan sakatarori, SA da shugabannin hukumomi na gwamnati, wallahi bai yi zaɓen tumun dare ba. Da rana ya je, ido na ganin ido, sai ya diba wannan ya ɗauko, ya diba wannan ya zaɓo. Kai, nan wa yanzu dokta ke bugun dokta, Ƙur'ani haka suke karo kowa. To, alhamdulillah. Sai kin sani mu a wajen ilimi a jihar Katsina dama can lalazi sai dai a yi mun magana banza, amma gaba muke. Dama inda aka bar mu wajen mata. Alhamdulillah, tun da wannan shiri na Agile wanda da Mustapha ɗin nan, kai wannan yaro Allah, wato shi ko saboda ilimi wani lokaci ya tsayi, wani lokaci ya gajere, wani lokaci ya tsayi, wani lokaci ya gajere. To ai shi ya yi digiri, ya yi digirgir. To wannan shiri yanzu da ake yi, wallahi sai dai mu gode ma Ubangiji. Saboda me? Yaran da suka ƙi makaranta da saboda abaya, yaran da suka ƙi makaranta da saboda 'yan littattafai da fensira, iyayen sun ce ba su iyawa. Agile ta ce a'a, wallahi bai yiwuwa a jihar Katsina duk wata ɗiya mace, yarinya, budurwa, sakandare, firamare, wallahi sai ta yi. Kuma yanzu yau ina ake ƙaddamar da ba da tallafi ga su 'yan firamare da sakandare.
Shin yanzu in gaya maka, ba ɗazu na ce maka zan hita ba? Na riƙe da Allah gidan Ladiyo na je. Ne, ka san mijinta ya rasu, tana taya za ta yi an koma makaranta. Ɗan abayan nan da ɗan fensirin nan na rubutu. Na yanzu tana tashe mani ya za a yi. A radi hai ga ɗiya da ɗan dubu dubu. Na rantse da Allah. Tashe ya aka yi, wa ya baki wa'annan kuɗi? Ta ce Agile. Na yanzu billahi lazi. Wallahi na yanzu. Kuma
ai inda za ki tabbatar da cewa ilimi na ja, yanzu kwamishina ta ilimi ta jihar Katsina. Akwai kuma za ki ga, billahi lazi kin ga da kika ganta fari fes, wallahi har cikin zuciya ta fari fes take. Ba ta gaba, ba ta, Allah wallahi. Bari in ga maki cikin maganar da nake ɗazu. Shin ba na ce maki ba a yi mu zaɓen tumun dare ba? Alƙur'an akwai ubangida na da can Da can ya yi mataimakin gwamna. Sai aka diba, aka diba, aka ce, kai, wa za a ba sakataren gwamnatin jihar Katsina? Aka lalaba, aka lalaba. Ai malam na hango Barista Abdullahi ya ce, zo, ina za ka? Zo ka riƙe nan wurin. Yau shi ne bisa, alhamdulillah.
To ni na yanzu, yanzu nan ni, wai dan Allah ne yanzu ni na yi girma da boko nan ne ko koya aka
yi? Gauri.
Billahi, shi ni akwai wani abu da ake su kola ni da wanki dai nake so.
Kuma shin?
Na rantse da Allah da hada ni saboda ina da Dakta Aminu Tsauri. Billahi lazi da hada in ware sha. Eh. To yanzu wurin taron za ka? A'a, to zo ne yanzu. Eh, ai duk sanda za ka tafi taro, na yanzu ina ja maka kunne. Na rantse da Allah ne yanzu ban da 'yan gane-gane. Ka rihe idon ka ka zama makaho. In dai wurin kallon mata ne.
To wai sai a kai ba a kallo.
Kai dai ni na ce ka rihe ido.
Misali sai
Na san halin ka ne yanzu ba ka rihe ido wurin kallo.
Ubangiji Allah ya hore sai aka ce misali ga wata 'yar bazawara tana so. Misali, shin sai kwamishina na higher education ya ce na yalli dan sadaki na biya ma.
Wallahi ka ce ba ka yi. Sai dai ka an so shi, a radi sai dai ka an so mu sai masara. Na rantse da Allah ba ka yi. So ta yi matsoraciyan. Shin ji yanzu zo, don girman Allah ka zo. Za ka kai ga mai girma gwamna zai zo wurin koko hayi sai wannan ɗin shi zai turo wakilin shi. To ka dai a hankali, Alkur'an akwai bindiga don shaɗi ma ka ɓoye bare.
Shi ne da kai da na sai da kullum kana fama da riga guda kamar dankali.
Kamar dankali. Wai ina da kira. Wai ba ka ganin motoci na gice-gice. A jawo ilimi. Yau ma a jawo ilimi na kaddamar da wani abu. Agile ko?
A albishirinka.
Goro.
Shi ya sanya na ga ɗan autan daktoci.
Oyo.
Wannan jihar shi kaɗai ne na gani daktan da babu farin gashi da gemu.
Ha, haba, haba.
Shi ne mafi ƙarami a cikin su. Kuma shi ne babba, yana cikin manyan kuma.
Ai tsaya ka ji. Ai da ko ga rediyo na ji an ce mai girma gwamna bai yi zaɓen tumun dare ba. Ai bai yin ba. Bai yi ba wallahi. Shi ka san yanzu kwana-kwanan nan. Shi dama yunkurin shi da ya kwana-kwanan nan ba akwai inda aka samu ambaliyar ruwa ba. Cikin ɗan lokaci ya tura mataimakin shi aka je fa fa har aka kawo da wannan abun. Kuma wa'anda ma abun ya shafa aka yi masu bita da kula aka ɗan ba su tallafi. Kana ina kwanan nan aka ji ya je asibitin kashi. Inda ake gina wani wuri na inda Malam Dukko.
Malam Dukko. Yo, in banda abinka mutum ya hito irin gidan Dukko ne, kan kana Dukko na ko Ai, Katsina ba
A'a, ba a taɓa yi. A ba ai ka san iyayen mu ba sun yi gaskiya. Da an yi magana sai a ce Katsina Dukko, ashe Dukkon na zuwa mu ba mu sani ba.
Kuma wani ya tafi ko da shekara 100 nawa ne wannan zai zo.
Wannan zai zo.
Ga haka malam zuwa.
Ba sai ya je can wurin wannan inda ake wannan gini nan asibitin kashi ba. Sai aka ce ga kaga bulo-bulo ɗin da ake yi. Zai sa ya ce a'a sa bulo, sai ce a'a haba haba.
Aka ce sa safa.
Eh, sai ce a'a. Yo ya ɗan ɗaga haka ya ji nauyi. Sai ya tuna da sunan shi Dukku. Da ɗaga haka ya ce bismillah.
Duniya maganin.
Haba, haba, haba. A'a.
Amma na mama. Dakta. Ana taho kan hanya ne na ji kuna nan bayani mai daɗi akan Agile. To ai abun burgewa. Ka san Agile dama ta yi wannan shiri na ba da tallafin karatu ga ilimin 'ya'ya mata don ƙara masu zuma. Wanda dama an yi na ɗaya inda aka ba mu ɗalibai 16,783 wannan tallafi. Sannan kuma aka yi na biyu inda aka ƙara sanya ɗalibai 37,753 cikin wannan shiri wanda yanzu haka suna amfana. Bayan wannan aka ce yanzu a ƙara dawowa a na uku. A ƙara yanzu haka ga nan wakilin mai girma gwamna zai ƙaddamar da ba yara 49,370 wannan tallafi. Su ma ka ga yara wanda suka gama firamare za su je S1, za a ba su naira 5,000. Idan sun shiga JS1 za a ba su 10,000, wanda kuma za a ci gaba da ba su 5,000 har zuwa za a ci gaba da ba su Har su gama Kuma babban abun burgewa.
Kai, Allah ya biya kai. Kai yaro.
Kaga wannan shiri Ya samu gagarumin nasara, saboda yanzu haka akwai yara 'yan mata waɗanda suka bar karatu, wanda dalilin wannan shiri sun dawo makarantu, wanda yanzu haka a ƙauyuka da biranen jihar nan akwai yara da aka lissawa 333,315, wanda yanzu haka yaran nan suna cikin makarantu dalilin wannan shiri.
Ai Allah ya biya wa. To ai da dole ne kai ina ne ni ka ina zuwa da Allah. Kwamishinan
Coordinator, Agile Project, Katsina State, Dr. Mustafa. I stand here before you representing His Excellency the Governor of Katsina State, Malam
Ba da ta ma za ni a yi mani in ci gaba da riƙe wannan.
Who is unable to be with you today because of another important assignment at the Muhammadu Dikko Stadium. I want to apologize on behalf of the governor and the government of Katsina State for keeping you long without being around to commence the program. That, of course, is not unconnected with the fact that the governor was there to distribute a palliative to the less privileged members of the society.
Adam, in baka wannan zan ɗauko wasu.
Now, because of the situation seen by
Yayi nan shekarun